Ya gina sahabbansa a kai. Kuma duk musulmin da ya gina tarbiyyarsa akan wannan ba zai hasara ba duniya da lahira. Ka zamanto mai gaskiya, mai amana, mai adalci tsakanin mutane za ka yi magana. Kar ya zamanto cewa kasancewan kana da duk wani mataki ko kana da wani matsayi ya baka dama ka ci mutuncin mutane ko ka tozarta mutane ko matsayi na siyasa. Kamar yadda kuke ganin abubuwa na faruwa yanzu, mutane yanzu ƙarirai, kusan mutane yanzu sun juya sun zama makaryata ta dalilin social media. Ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu kwanan nan ba gashi ana ta yadawa ba, za a daura auren shugaban kasa da wani, amma fa ƙarya ne fa jama'a. Wanda fa yake faɗin wannan maganan bai da source ingantacce da zai baka cewa tabbacin gashi abin da za a yi. Har waƙa an yi, har invitation card fa sun hada sun yada a cikin Facebook, yau ne za a daura auren a Central Mosque. Ko mutum bai tsoron Allah ya tambaye shi a ran kiyama akan abin da kake faɗi. Ba yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Kuma mutane wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna tsammanin abin ƙarami ne amma yana da girma a wajen Allah. Wani ma fa haka naje Marba zan sayi littafai. Wai sai yake cewa nan wani ya gama zagin shugaban kasa na ce Allah ya isa da kuɗin mu zai aure, Allah ya isa. Wai da kuɗin su zai aure. Wai Allah ya isa, sai ka ce ya bashi ajiya. Za a ga muna ta kuka da shugabanninmu, yadda shugabanninmu suke makaryata haka muke makaryata, yadda suke maciya amana haka maciya amana, yadda muke ba mu da adalci ba su da adalci, mu haka muke ba mu da adalci. Gaba ɗaya nake gaya muku wannan, ban cire ma kowa hula ba, haka muke 'yan Najeriya, illa qalilan minhum wa qalilun minhum, sai dai 'yan kaɗan, illa man rahimahullah, wanda Allah ya marahama. Amma gaba ɗaya za ka samu sai ka jara cewa shugabanni yanzu ba adalci, to yanzu mu Buharin ma mun gano ba komai yake yi ba, wa muta tashi, to yanzu muna harin wale 2023. Haka za ku kare in dai ba za ku gyara halinku ba. 2023 kun ƙara ɗauko wani, shi ma haushi zai baku, wata matsalar zai sake ɓallowa. Amma idan kuka ji tsoron Allah, kuka kiyaye dokokinsa, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza situation ɗin mutane sai sun canza. Idan kun canza ba sai kun wahala kun fita kun yi bot ba, wallahi ba sai kun bi layi ba, kun sha rana kun sha yunwa. A ruwan sanyi Allah zai kawo shugaba mai tausayin ku, mai adalci, kamar yadda Allah ya kama 'yan Zamfara gwamna mai adalci mai taimakon su cikin ruwan sanyi. Ba su taɓa zamanin haka ba, amma ba ga ci gaban da suka samu a jihar tasu ba. Wa ya tsammana hakan zai faru? Da yana da kyau mu shiga taitayin mu. Ba dogon bayani zai ba.